Tofa ana wata ga wata, asirin Yarima ɗan sarki, wato Prince Bello, a cikin shirin Gidan Sarauta, asirin safa yanzu ya tono bayan wani sirri da suka ɓoye tsakaninsa da Bintu, wanda duk masu kallon wannan shiri sun san irin rashin mutumana da suka aikata, wanda soyayya ce da kuma ruɗu na soyayya ya ɗibe su. Duk da cewa Yariman ɗan sarkin an nuna cewa mutum ne shi mai tsoron Allah, mai kishin addini, amma sai dai kuma soyayya ta fi ƙarfinsa, shi ɗan ya fi ƙarfinsa, ya aikata wannan mummunar ta'asa, ta yadda aka yi alkawari da shi da cewa ba, sannan kuma an yi alkawari da shi cewa ba zai ƙara yi mata magana ba ko wani abu makamancin. Ƙaninsa, wato Yarima, ƙanin Yariman, shi ma ya amince, wato dai Ciroma, shi ma ya amince da wannan al'amari, inda ya nuna cewa yana son Bintu, amma da haka zai haƙura ya isa gidansu. A taƙaice zan iya cewa wannan ƙani fa kamar ya fi yayan a yanzu a hankali, amma kuma za mu iya masa uzuri saboda ruɗu ne na soyayya. A ɓangare guda kuma, a yanzu da muke baku wani rahoto, ya zata kaya bayan an kama shi Yarima ɗan sarkin da amarya da suka ɓoye na sirri, wanda babu wanda ya san wannan guri sai amintaccen na hannun daman Yarima Bello, wanda a yanzu haka an gano wannan gida ta hanyar Kaka, wanda kamar yadda muka baku rahoto bayan Ali Nuhu, wanda shi ya fito a matsayin mahaifiyar, ya sha wahala a hannun Kaka. Daga nan yake faɗa, yake bayyana ga inda aka ɓoye Bintu, wanda ake kiran shi Yariman a waya. Mahaifin nata yake nuna cewa so yake ya ganta, wanda hakan ne yasa kuma aka gano ɓoye su, kuma ma'ana dai me suka ɓoye. Wanda a yanzu da muke haɗa muku wannan rahoto fa, ran sarki ya ɓaci, sannan kuma ran mahaifiyarsu ita ma ranta ya mugun ɓaci, ga kuma dama ba ta da lafiya. A yanzu dai da muke haɗa muku wannan rahoto, tabbas gadon wannan sarauta zai iya barin hannun Yarima Bello ɗan sarki ya kuma hannun ƙanin shi amana da ya yi tun kafin ma ya zama sarkin. A yanzu dai da muke haɗa muku wannan rahoto, shi Yarima Bello ɗan sarki ya so a ce ba wanda zai gano sirrinsu har sai lokacin da Yarima ɗan sarkin ya zama sarki, kamar da yanda yake so, kamar da yanda ya bayyana. Sai dai kuma a yanzu bai cimma ruwa ba akan wannan manufa. Kamar da yanda muka gani, mun ga yanda Yarima ɗan sarkin da amaryarsa Bintu an yi aure kuma ta tare a gidan mijinta. Kamar da yanda muka gani kuma sun sha soyayyar su irin ta ma'aurata, har ma da soyayya ta kalaman baki da sauransu, kamar yadda muka gani ta ne masa, wanda hakan ya tabbatar da kuma al'amari ya riga da ya shiga tsakaninsu, komai ya kan kama, wanda wannan ba ƙaramin cin amana bane ba, musamman idan muka waiwaya wajen ƙanin nashi, wato ƙanin shi, zan fahimci cewa fa sanda Bintu ta aure ƙanin Yarima ɗan sarkin, samsam ba su ba wani abu da ya shiga tsakaninsu irin na ma'aurata, wanda hakan ne ma yasa Yarima ɗan sarki yana sakin Bintun, shi kuma Yariman ya aure, saboda babu abin da ya shiga tsakaninsu. Shin masu kallo da sauraro, a ganin ku wani irin mataki ya kamata a ɗauka akan Yarima ɗan sarki saboda wannan cin amana da yawa yayansa, a ma'ana dai da yau ƙaninsa da kuma sarki da ma danginsa gabaki ɗaya? Wani irin hukunci ya kamata a yanke masa, duk da cewa matsayinsa na ɗan sarki? Hukuncin da ya kamata a yanke masa ya kamata mu ji shi, ku bayyana mana ra'ayinku. Amma mu muna ganin cewa za a yanke hukunci a ce babu shi babu gadon sarautar wannan masarauta, ma'ana dai an soke sunan shi, wanda kuma ƙaninsa shi ne za a bawa, ya zama na shi ne zai gaji wannan masarauta, saboda ya kasance shi mutum ne mai haƙuri da juriya a cikin dai wannan masarauta. Kamar da yadda muka gani, tabbas haƙon Yarima ɗan sarki bai cimma ruwa ba, ba a je ko ina ba, an gano lagonsa, kuma ba shi da wata hanya da zai iya wanke wannan mummunan laifin da ya aikata wa ƙanin shi da sauran al'ummar wannan masarauta. Ya kamata ku bayyana mana ra'ayinku a comment section, sai mun ji daga gare ku. Tofa ana wata ga wata, Kaka na cikin shahararren shirin nan na Gidan Sarauta ya tona wa Yarima Prince Bello asiri na ɓoyayyen sirri kuma al'amari mai girma wanda ya aikata tare da amaryarsa Fatima Bintu, ko mu ce Gimbiya, a cikin wannan shiri na Gidan Sarauta.
Da fatan dai za ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo domin jin yadda Kaka ya yi wannan tonon silili kuma ya gayyato kanin Yarima Bello tare da matar Yarima Bello, sannan kuma da mai gaba ɗaya, wato sarki mahaifin Yarima Bello. Kasance da mu domin jin yadda take kayawa. Jama'a, barkamu da haka, sannan mu da saduwa a wannan tasha. Kar dai ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, sai a daure a danna subscribe, kana a danna alamar kararrawa. Muna godiya da ziyartar wannan tasha mai albarka. Bayan Kaka ya kama mahaifin dattijo, mahaifin Fatima Bintu, wato ta cikin shahararren shirin nan na Gidan Sarauta, inda ya kama mahaifin nata, wanda ya nuna cewa dole sai mahaifinta ya faɗi inda ita gimbiya, wato Fatima Bintun take, wanda kuma shi kansa Kaka ɗin bai san da cewa wannan ba ƙaramin ƙoƙari yake na tona wani babban sirri ko kuma wani ɓoyayyen sirri wanda aka ɓoye shi ba da jimawa ba, kamar da yadda shi kansa Kakan akwai wani babban sirrin da ya ɓoye a cikin wannan shiri na ɓoye mahaifinsa. Sai dai kuma wancan sirrin nashi a yanzu za mu iya cewa ya zama ba sirri ba, domin kuwa kanin mahaifin nasa ya kubuto daga hannunsa. To shi kansa Kakan yanzu kama mahaifin Fatima Bintu na ƙoƙarin ina yi ƙoƙarin tona wani babban asirin da shi kansa mahaifin Fatima Bintun da Yarima Bello da ita Bintun suka ɓoye, mana dai na wannan al'amari da suka yi na auren Fatima da kuma, ma'ana dai na auren Fatima Bintu da Yarima ɗan sarki, wanda suka yi asirance bayan abin da ya faru na kanin Yarima ya sake ta ba tare da komai ya shiga tsakaninsu ba. Hakan ne ba su damar ɗaura aure nan take, saboda babu abin da ya shiga tsakaninsu, saboda ba ta da takaba. A yanzu haka dai an yi aure tsakanin Yarima Bello da kuma Fatima Bintu. To a yanzu shi kuma ga Kaka ya kama mahaifin nata, kuma ya nuna cewa in dai bai faɗi inda take ba sai ya yanka shi, saboda wani mari da ta taɓa yi masa yana nan da shi a ransa, kuma ya ci alwashi sai ya rama. Wanda yana ƙoƙarin ramawan ne kuma aka samu matsala, wato dai ita Fatima Bintin tafi ƙarfinsa, saboda ta zama 'yar sarki, ko kuma mu ce ta zama matar ɗan sarki a cikin dai wannan shiri na Gidan Sarauta. A yanzu wannan cakwakiya da ake yi, wato shi Ali Nuhu wanda ya fito a matsayin mahaifin Fatima Bintu, idan ya ji wahala ya ga wuka ko kuma mace ya ga adda karara, kuma ga Kakan ba shi da imani, shi kansa ya sani tun yana ƙarami, wato dai idan ya ga tabbas ba Kakan zai iya yanka shi kamar yadda ya faɗa, ma'ana dai zai iya sheƙe shi har lahira, to tabbas zai je ne, ma'ana dai zai ce ya san inda take, wanda kuma zai kira Yarima Bello domin Kakan domin ya kai shi, ya kira Yarima Bello domin ya kai shi gidan da Fatima Bintu take, da cewa shi kansa yanzu mahaifin Fatima, wato dai Ali Nuhu, bai san inda Bintun take ba a halin yanzu, bai san ina ne ma gidan ba. Idan ya kira, sai dai kuma Yarima Bello fa ya riga ya fi ƙarfin Kaka ko ta yaya, saboda shi ɗan sarki ne mai faɗa aji, sannan kuma gashi da jami'an tsaro. To idan ya kira, idan mahaifin Fatima Bintin ya kira shi Umar M Sharif wanda ya fito a Yarima Bello, zai nemi da ya kai shi gidan yar tashi, sai dai kuma Kakan zai faɗa masa cewa kar ya sake ya faɗi cewa yana tare da wasu, wanda shi kuma Kakan zai sa a dinga bibiyar su har ya gane gidan da take, wanda gane wannan gida shi zai sa ya bankaɗo wannan sirrin, ya gane cewa ga abubuwan da aka yi, ma'ana dai wannan aure aka yi kuma a sirri, wato dai ƙani ya saka yaya ya aura, wato auren munafurci aka yi. To bayan Kaka ya gano hakan ne zai je ya gayyato dukkanin 'yan gida, wato kun riga dai kun san da halin Kaka, ba shi da imani sannan kuma ba shi da tausayi, zai iya yin komai domin ya ga ya wanke, ma'ana dai domin ya ga ya wanke baƙin cikin da Fatima Binta ta sa shi, baƙin ciki tun daga namarin da ta yi masa da kuma baƙin cikin siya masa gida da ci masa mutunci, wanda a unguwa ake ta nuna mahaifin Kakan ana cewa gashi nan mai gadonsa ne ya siya gidan shi, gashi nan mai gadonsa ne ya siya gidan shi, kuma da haɗama suka yi kuma aka siye. Wanda wannan hakan ne ma ya sa shi mahaifin Kakan ya ɓoya saboda surutun mutane da sauransu. To a yanzu Kaka kuma ya gano wani sirrin da zai tarwatsa dukkanin gidan sarautar, domin tabbas idan Kaka ya gano wannan sirrin, to gaba ɗaya gidan sarautar sai ya tarwatse. Inda kuma ba gidan sarautar za su nuna mai ƙarfi ba ne, su kama shi su ɗaure shi, ma'ana dai su ɓoye shi inda babu wanda zai san inda yake. To bayan Kaka ya san da Wannan al'amari ne zai je kira mai ma'ana dai zai ba da iso ya nuna cewa yana da wani ɓoyayyen sirri wanda idan ya faɗa shi duniya, ya faɗa wa shi a duniya, to tabbas sarautar tasu ma sai ta gagare su, domin ko mutane sai sun musu tofin alatsi ne. Wanda hakan ne yasa aka ba shi dama ya je gurin sarki, wato dai shi kakan, domin sarki ya ji menene yake tafa da shi har yake wannan magana. Wanda bayan zuwan shi wannan guri, shi wato kaka zai bayyana sarki ga halin fa da ake ciki, wanda kuma sarki zai nuna bai yadda ba, ƙarya ne, Yarima Bello ba zai aikata haka ba. Wanda sai daga baya kuma shi kakan zai nuna cewa yana da dalilai ƙwarara, wanda kuma kakan bai faɗa wa sarki ba har sai da ya tabbatar da cewa wannan ta kusa da ta hannun damar matar shi Yarima, ma'ana dai wannan wata ta riga ta san shi, wata taɓa cewa ma tana san shi, ya riga ya faɗa mata, kuma ita ji ta faɗa wa matar Yarima. Wanda hakan ne wato dai yanzu a taƙaice da sarki da ita matar Yarima Bello sun riga sun san abin da ake ciki na wato Yarima Bello ya auri Bintu a sirrance, matar da ƙaninsa ya saka. Tab, lalle ƙaninsa zai ji mugun baƙin cikin da bai taɓa ji ba, wanda kuma idan ba manta ba ya nuna cewa har yanzu yana santa. To a cikin wannan yanayi ne shi ita kanta mahaifiyarsa za ta je da tana da cutar hawan jini, wanda ciwon nata ma har sai ya tashi kuma ta faɗi, saboda wannan magana ce mai girma, mai girman gaske. Bayan ta faɗi, Allah ya taimake ta an kai ta asibiti ta farfaɗo. Hakan ne zai sa a yi wannan tafiya da ita, wanda ba ma ita kaɗai ba, har shi wato tsohon mijin nata za a tafi kuma a je a same su ba tare da sun sani ba, suna tsaka da kalaman soyayya da faranta wa juna rai. Ta ganga ɗaiɗai ganga, ga sarki da kansa, sannan ga ƙanin Yarima Bello shi ma da kansa a cikin baƙin ciki da halin da nuna yanayi na rashin yadda da ɗan uwan shi wato Yarima Bello, sannan kuma ga matarsa wacce ta baƙin cikin ya tarnike ta, sannan kuma ga kaka wanda shi ya haɗa komai da komai. Ganga ɗaiɗai ganga. Shin yanzu a ganin ku idan haka ya faru a cikin shirin fim ɗin Gidan Sarauta, yaya za ta kaya a ganin ku? Shin me zai faru bayan wannan kacibas da kuma haɗe da ya faru? Ya za a rufa asiri ne a tsakanin su gaba ɗaya, tunda yan gida ɗaya ne? A kaka a nemi rufa asiri ko kuma a kama shi a ɗaure, ko kuma yaya? Ku dai kun san da cewa kaka bai taɓa yadda bai fitar da wannan magana ba saboda abin da Gimbiya ta yi masa. Ku bayyana mana ra'ayinku yanzu yanzu a comment section. Idan haka ya faru a cikin fim ɗin Gidan Sarauta, shin ya za ku ji? Sai mun ji daga gare ku.